In kuma an samu irin wannan waƙa tana yawo ko aka ji ta ba ta da wannan tambari ko ba ta da wannan sitamfi, to wanda ya wannan waƙa ya aikata laifi, ya karya doka, kuma a gabatar da shi. Mu kuma dama alfaz, lafuzan da za su zama akwai batsa, akwai rashin tarbiyya, akwai rashin kirki, wannan shine moral act da immoral act, shine ya shigo da hukumar Hizba cikin wannan al'amari. Akwai dokokin da a cikin hukumarsa suke da ƙarfi, akwai dokokin da a cikin hukumar suke da ƙarfi. Muka yi amfani da dokokin da suka kama hukumar tace fina-finai da ɗaba'i da dokokin da suka kafa hukumar Hizba, to za su ba mu ƙarfi. Inda dokar mu tafi ƙarfi sai mu hau kan dokar mu tafi, inda dokar su tafi ƙarfi sai mu hau kai mu tafi.
A masu kallo da saurare, kamar yadda kuke gani a wannan rana, shugaban hukumar tace fina-finai da ta jihar Kano, Alhaji Abba Al-Mustapha, ya jagoranci sha'irai masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa hukumar Hizba, inda ba tare da ɓata lokaci ba malam zai yi takaitaccen jawabi dangane da dalilin da ya sa suka zo wannan hukuma. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Alhaji Abba Al-Mustapha, mataimakin kwamanda janar operation, director janar na hukumar Hizba, SSR na Hizba, da sauran 'yan jaridu da waɗanda suka samu damar halarta wannan zama na yau wanda aka yi shi ƙarƙashin jagorancin waɗannan hukumomi guda biyu, hukumar Hisba da hukumar tantance fina-finai ta jihar Kano, da shu'ara, wato mawaƙa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An kira wannan taro ne kamar yadda kuka gani domin na farko a ƙarfafa wannan ɓangare na fasaha, wanda yanzu ƙasashen duniya, ƙasar Qatar ma har wani tansibu shu'ara suke yi, sha'irun nabi, ana kashe miliyoyin kuɗi a zo a nuna fasaha da hikima a duniya ta abin da ya shafi wannan baiwa da Allah ya wa mutane, kuma mun ce tsohon abu ne. Amma akwai 'yan abubuwa na kurakurai da suka yi ta tasowa waɗanda suka dinga shiga haƙƙin Allah da haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da wasu kalmomi na batsa da na kurakurai da aka yi ta samu a cikin, wato wasu daga cikin ɓata gari suna ƙoƙarin ɓata wannan ɓangare na shu'ara. Don haka ne muka ga yiwuwar mu haɗu da wannan hukumomi guda biyu, mu kirawo waɗannan bayin Allah domin mu tattauna da su, a ga yadda za a tsaftace wannan harka, a tsaftace harshe a cikin wannan harka, ya zama duk waƙar da za ta fita sai ta biyo ta wannan hukuma ta tace fina-finai tare da tacen hukumar Hisba, a tabbatar kalmomin da aka yi amfani da su wajen yabo ko wajen koɗawa ba su saɓawa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyo, ba su saɓa abin da Alƙur'ani ya kawo ba. Kuma alhamdulillah, kamar da kuke gani, mun samu haɗin kai da maganganu masu ƙarfafa gwiwa daga waɗannan shugabanni da kuma masu wannan fasaha. Sun ba mu haɗin kai cewa insha Allahu za su ba mu haɗin kai ta ɓangaren su, kuma dama sun yi wasu, suna yin wasu ayyukan. Haka muna musu godiya insha Allahu, kuma wannan aiki zai ci gaba, kuma mun musu alƙawari cewa insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun sanarwa mai girma gwamna yadda za a ƙara musu ƙarfin gwiwa akan wannan fanni, kuma za a ba su gudunmawa domin su ci gaba da haɓaka wannan fasaha wanda ake renenta a duniya kuma ake ba ta haɗin kai. Muna fatan alheri.
Malam, akwai jawabin da kai a cikin taro na cewa akwai makon fasaha da za a yi, wanda a baya wannan hukuma mai albarka ta zauna da 'yan Kannywood wanda suka haɗa da mawaƙa. Wannan makon fasaha da za a yi ya haɗa da su sha'irai ne da kuma su waɗannan mawaƙa, ko kuma daban-daban za a yi?
A shi makon fasaha ya shafi ɓangaren masu waƙoƙin addini ne. Masu waƙoƙin addini kaɗai, domin abubuwan da za a nuna fasaha a kansu yabo ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kira zuwa ga ɗabi'u masu kyau da halaye, gaskiya, amana, tausayi, rahama, jin kai, haɗin kai. Muna da abubuwa da yawa da za a ba mu haɗin kai. Rigingimun siyasa sun yawa, rigingimun addini ya yawa, rigingimun ƙabilanci ya yawa, hassada ta yi yawa, ƙyashi ya yi yawa, faɗa ya yi yawa, tashin hankali, rashin zumunta, rashin bin iyaye, a gane, rashin sanin haƙƙin maƙota, rashin sanin girman na sama da tausayin na ƙasa. Duk waɗannan abubuwa ne, halaye ne masu kyau, amana, gaskiya, cika alkawari, zaman lafiya, duka ɗabi'o'i ne da idan aka samu za a iya tallata wa mutane su ta hanyar wannan fasaha. Don mutane sun fi sauraron wato abin da aka yi shi a waƙe fiye da wanda aka yi shi a zube. Yau za ka ga masu wa'azi suna yin amfani da wannan. Mai zuhudu ai kaga a cikin waƙe ya zuhudu, kuma kira yake ga tsoron Allah da takawa. Ga ishiriniya, ga alburda, ga sauran tafai da aka yi. Masu zuhudu ma irin su ashariya duk kaga sun yi, masu koɗa irin malamai irin su deliya da makamantansu. Ko da haka wannan abu ne da ya shafi wannan, amma wannan ma za mu yi tunani a kai Domin akwai seminar yanzu haka da muka shirya tare da haɗin kan waɗannan hukumomi guda biyu. Muna jira mai girma gwamna, Allah ya bashi nasara a wannan tafa-tafa da ake yi. Za mu gabatar masa da wannan domin a fara yin wata bita da za a samu fahimta tsakanin malamai da 'yan Kannywood. A matso kusa, duk abin da 'yan Kannywood suke so su gabatar wa malamai, za a zo, malaman za su zo su zauna a gabansu. Haka kuma duk abin da wata tambaya da wani abu da malamai su gane ba akan 'yan Kannywood, za a ba malaman dama su yi tambaya. Abin da suke son a gyara su faɗa, a taru a gyara wannan al'amari gabaki ɗaya, mu gudu tare mu tsira tare. Domin dukkaninmu dai kun dai ga gashi nan, malami mutuwa yake, ɗan fim mutuwa yake yi, ɗan siyasa mutuwa, kowa mutuwa yake yi. Kuma in mutum ya mutu komai ya tsaya, duk wani title ya tsaya. Tsakaninka da Allah kawai, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, sai aikinka mai kyau ko mummuna. Kun ga ashe kenan akwai buƙatar mu tsaya mu gyara lahirar mu a cikin duniyar mu. Da duniya ake neman lahira. Haka muna fata abin zai yi kyau insha Allah. Wannan hukumar tace fina-finai kamata ya bada wannan amsa, domin shi ya kamata ya bada umarni cewa bai yadda wata waƙa ta sake fita a jihar Kano ba, ko a buga ta a majalisi ko a yi ta ba tare da wannan hukuma ta tantance ba. In kuma an samu irin wannan waƙa tana yawo ko aka ji ta ba ta da wannan tambari ko ba ta da wannan sitamfi, to wanda ya wannan waƙa ya aikata laifi, ya karya doka, kuma a gabatar da shi. Mu kuma dama alfaz, lafuzan da za su zama akwai batsa, akwai rashin tarbiyya, akwai rashin kirki, wannan shine moral act da immoral act, shine ya shigo da hukumar Hizba cikin wannan al'amari. Saboda haka muna ga shi yasa muka haɗa kai ai da hukumomin. Akwai dokokin da a cikin hukumarsa suke da ƙarfi, akwai dokokin da a cikin hukumar suke da ƙarfi. Muka yi amfani da dokokin da suka kama hukumar tace fina-finai da ɗaba'i da dokokin da suka kafa hukumar Hizba, to za su ba mu ƙarfi. Inda dokar mu tafi ƙarfi sai mu hau kan dokar mu tafi, inda dokar su tafi ƙarfi sai mu hau kai mu tafi. Duk dai abin da ake so a gyara.